Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Fatima Zara, Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Imran Fad, wanda yake zuwar muku duk ranar Lahadi, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, ku gyara zama haɗi da karkaɗe kunnuwanku don jin yadda labarin ya kasance. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bismillahirrahmanirrahim. Wata yarinya na gani da ba za ta wuce shekara 18 ba a filin ƙwallo, sanye da jesi da wandon shi. Ita kaɗai ce mace cikinsu, buga ƙwallo take cikin maza kamar namiji. Sai cewa suke, "Fahad, ba ni nan!" Ita kuwa sai juya su take cikin ƙwarewa, don in ta riƙe ƙwallo sai an yi da gaske ake ansa. Momi ce zaune a falo tana hutawa, Dadi ya shigo da sallama. Momi ta ce, "Sannu da dawowa." Ya ce, "Yawwa." Zama ya yi, ita kuma Momi ta tashi don ɗauko mai ruwan sanyi a firji. Bayan ta ba shi ruwa ya sha ya ce, "Wai ina Fadila ne?" Ta ce, Ai yarinyar nan ba ta jin magana, dubi duk irin duka da ka yi mata jiya, amma yau ma sai da ta koma filin ƙwallon. Yarinya kamar mai aljanu." Ya ce, "Ai laifinki ne da kika bari ta fita a gidan." Momi ta ce, "Haba mana, kai ma ka san yarinyar nan ba jin magana take yi ba. Daga in je in yi sallah ta gudu. Yanzu ma rabonta da zuwa Islamiyya ya yi kwana 2." Ya ce, "Ai za ta dawo ta same ni." Fadila ko sai ƙwallonta take bugawa hankali kwance. Suna cikin haka ne sai ga hadari, kowa ya fara gudu amma banda ita. Nazir ya ce, "Fad, zo mu tafi gida, ko ba ki ganin hadari ne?" Ta ce, "Ai wasan ya fi daɗi cikin ruwa." Ya ce, "To ni dai na tafi." Da gudu Nazir ya bar filin da abokan wasansu. Bayan tafiyarsu da minti 15 aka fara ruwan sama mai ƙarfin gaske, sai dai ba iska. Dama Fadila akwai son ruwan sama. Wasa ta yi ta yi cikin ruwa sai da kayanta ya jiƙe har dogon gashinta. Sai tsalle take tana wasa da ruwa. Wata haɗaɗɗiyar mota ce ta yi fakin gabanta. Cikin masifa ta je windon motar ta ƙwanƙwasa. Ta ce, "Malam, wani irin wulaƙanci ne wannan?" Shiru aka yi ba a yi magana ba, kuma ba a buɗe ba. Gashi ba ta ganin ciki domin baƙin glass ne, amma wanda ke ciki na iya ganinta. Gajiya ta yi da tsayuwa ta bar wurin cike da haushi. Shi ko dariya ya yi ya ce, "Imran Fad." Sauri take yi cikin tashin hankali dai sai yanzu ta san dare ya yi ga wuri ya yi duhu. Ta ce, "Na shiga uku da Dadi, yau sai ya yanka ni da raina. Gaskiya ba zan je gida ba. Gidan su Ummi za ni gobe, ta biyo ni mu je wurin, ta roƙi Dadi." Gidan su Ummi ta je, ta yi sallama a gate. Mai gadi ya ce, "Waye?" Ta ce, "Ban sani ba." Yana jin haka ya fito da sauri ya buɗe ƙofa. Yi ta yi kamar ta bangaje shi. Da sauri ya matsa gefe tana shigewa ya ce, "Wannan yarinyar akwai raini, yanzu sai ta zazzage min rashin mutunci." Tana shiga ta samu Ummi zaune, ƙarasawa ta yi. Ta ce, "Ummi, ina yini?" Ummi ta ce, "Lafiya lau dota." Fati ta ce, "Wani laifi kika yi kuma?" Hararar Fatima ta yi, Ta kalli Ummi ta ce, "Ummi na?" Ummi ta ce, "Na'am daughter." Ta ce, "So nike ki kira Mommy ki ce ina gidanki tun ɗazu." Ummi ta ce, "Daughter, so kike in yi ƙarya kenan ko? Wai me yasa ba ki jin magana ne? Gaskiya in baki canza ba za mu ɓata." Ta ce, "Yi haƙuri Ummi." Bayan Ummi ta gama magana da Mommy a waya ta kalli Fadila ta ce, "Ke ciki ki canza kaya kar sanyi ya kama ki, in kin gama ki je shiyar Imrana ku gaisa, yau ya shigo gari." Ta ce, "To Ummi." Tashi ta yi ta haye sama ɗakin da ita ta saba sauka. Ta shiga, duhu ne a ɗakin, kunna wuta ta yi amma ba wuta. Tsaki ta yi ta ce, "Ga duhu a ɗakin nan, ya zan yi yanzun nan? Gashi na bar wayana wajen Nazir, bari dai in lallaɓa in samo ashana." Lalube ta fara yi, amma babu alamun ashana. Ta ce, "Bari dai in lallaɓa in shiga bayi in yi wanka, dama ai ni jaruma ce." Bata lura da mutum a kwance a gadon ba ta yi shigewar ta bayi. Tana shiga ta buɗe windon bayi ta fara wanka. Bayan ta gama wanka ta fito ɗaure da guntun tawul. Ta zauna bakin gado ta ce, "Imrana akwai iskanci, wato ɗan baƙin ciki janareto ma wai sai 8 za a kunna don shegen maƙon tsiya. Da ka yi magana a ce yaya Imrana ya ce kaza ya ce kaza. Ai ya gode ba mu taɓa haɗuwa ba, da sai na koya mai hankali. Ai na san bai taɓa haɗuwa ba da jarumar mace ba irina, shi yasa yake iskanci. Ummi wai na je in gaishe shi, ashe zai bushe don ba inda zani, shi ya zo ya gaishe ni mana inda daɗi." Tsaki ta yi ta ce, "Bari in je in kulle ƙofa, da an kunna jan sai na sa kaya na yi sallah." Tashi ta yi ta je ta kulle ƙofa ta dawo ta haye gado. Jin ta jikin mutum ya sa ta yin ihu, tuni jikinta ya fara rawa ta ce, "Waye?" Shi ko jin ta jikin shi sai da ya lumshe ido ya kuma buɗe su, yana sane tun shigowarta da ya yi shiru ne. Ta ce, "Waye kai?" Kallon fuskar shi ta yi amma ba ta ganin komai sai inda blue eyes ɗin shi ke sheƙi. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, yau na yi gamo da aljani." Shi ko ƙara rungume ta yi, jin na shanunta a ƙirjin shi ya sa shi cikin kasala ya ma rasa abin yi. Ta ce, "Don Allah aljan ka taimake ni kar ka kashe ni sai na zama shahararriyar footballer tukunna." Dariya ya yi cikin ranshi ya canza murya ya ce, "Ke yarinya, na zo ne in tafi da ke duniyar aljanai in aure ki, ki haifa min yara." Maganan ya maƙale ne a sakamakon saukar fitsari da ya ji a jikin shi. Ta ce, "Yi haƙuri aljani, ka rufa min asiri don Allah ba don ni ba." Ya kuma yin muryar tsoro ya ce, "Ai ke kika ce ke jaruma ce, ni kuma ina son jarumai." Ta ce, "Ai ni da kake gani aljani shegen tsoro ne da ni. Ni da nake sauna ina na ga jarumtaka." Ya ce, "To, kin yi min laifi, fitsari a jiki kuma sai na hukunta ki." Ihu ta fara yi tana cewa, "Ummi ki taimaka min don Allah." Ji ta yi ya ce, "Ha ha ha, ko kin yi ihu ba mai jin ki." Abinda Fadila bata sani ba shine ƙofar gidan duk soundproof ne. Tuni ta ruɗe da sauri ta bar jikin shi ta koma gefen gado ta rakuɓe wuri guda. Ganin ta tsorata ya ce, "Na yafe miki, yau ki rufe idonki, in kika kuskura kika buɗe to tare za mu tafi." Da sauri ta rufe ido gam, yana ganin alamun ta rufe ido ya fita a ɗakin yana dariya ya ce, Imran Fat akwai tsoro ashe." Yana fita da minti 5 aka kunna jan. Tana ganin haske ta miƙe da sauri ta nufi toilet ta yi alwala. Still jikinta rawa yake yi. Ta Tana fitowa ta ɗauko rigar bacci ta sa da dogon hijabi ta fara sallah. Ummi ce a dining table ta ce, "Lafiya kuwa Fadila bata sauko ba?" Fati ta ce, Ummi, ke ma kin san halin Fadila. Yanzu haka ma ta yi barci don kin san ba ta cin abinci a wannan lokacin. Sai ta ce za ta yi nauyi." Shi ko ya mutsa fuska ya yi kamar zai yi amai ya ce, "Ummi, wace ce kuma Fadila?" Ummi ta ce, "Yanzu kai ka manta Fadilar yarinyar da ka yi reno tun tana cikin suma kafin ka tafi Indiya?" Cikin basarwa ya ce, "No, na manta." Washe gari da safe Ummi ce da Fati suka jere abinci a tebur. Sai da Abba ne ya sauko ya zauna ya ce, "Ina Imrana ne?" Fati ta ce, "Ai yana ɗakin shi." Ummi ta ce, "Je ki taso Fadila ta zo ta karya." Kafin Fati ta tashi sai ga Fadila ta sauko cikin rigar bacci, riga da wando. Kusa da Abba ta zauna ta ce, "Good morning, Abba." "Ummi, ina kwana?" Amsawa suka yi cikin sakin fuska. Abba ya ce, "Ya kike ne?" Ta ce, "Lafiya." Kallon Ummi ta yi ta ce, "Ummi, ashe dama aljanai ne a gidan nan?" Daidai nan ya sauko, amma yana jin ta kira aljani ya samu wuri ya ɓoye don jin mai za ta ce. Ummi ta ce, "Aljanai kuma?" Abba ko ya kalle ta ya girgiza kai don ya san daru irin na Fadila. Fati ko abincinta ta ci gaba da ci. Ta ce, In ba don Allah ya sa ni jaruma ba ce, da ai ya tafi da ni." Amma yana magana na buɗe mai ido, tuni ya saki fitsari a wando. Ummi ta ce, "Aljani?" Ta ce, "Ƙwarai da gaske Ummi, ai cewa na yi kai, koma inda ka fito kar raina ya ɓaci." Abba bai san lokacin da ya furzar da ɗin bakin shi ba yana dariya, saboda inda ta yi maganar kamar wata babba. Fati ko tashi ta yi za ta bar wurin. Ummi ta ce, "Ina zuwa kuma?" Fati ta ce, "Ummi, bari in je ciki, din in na zauna na ci gaba da zama zan iya narkewa." Fadila ta ce, "Ummi, bar ta ta tafi kawai." Ci gaba da ta yi da ba ma Ummi labari yayin da Abba sai kallonta yake kamar TV. Ummi ta ba ta soyayyen Irish sai tea. Ta ce, "Ummi, ni tea kawai zan sha saboda anjima za ni match." Abba ya ce, "Shi dai wannan ƙwallon ba za a bar shi ba." Susa kai ta yi ta ce, "Tukunna dai Abba." Nasiha ya yi mata wanda kullum sai an yi shi. Abba na cikin magana ta ce, "La, Ummi, ina jin ƙamshin turaren aljanai." Ummi ta zaro ido ta ce, "Aljanai na sa turare kenan?" Ta ce, "Eh mana, kuma ƙwayar idon shi kamar na mage, shi kawai nike ta gani yana sheƙi, kuma turaren daɗi." Ummi ta ce, "To," dan ta ma rasa abin da za ta ce. Wace ce Fadila? Fadila Abdullah shine cikakken sunanta, ‘ya ce ga Alhaji Abdullahi Muhammad wanda aka fi sani da Alhaji Mai Naira, saboda mai arziki ne sosai, da mahaifiyarta Hajiya Maryam Hausawa ne, ‘yan garin Kano, suna zama a Nasarawa GRA. A Kano yake gudanar da kasuwancin shi. Bayan auren shi da Momi, Hajiya Maryam kenan, sanda suka shekara 15 kafin Allah ya ba su haihuwar Fadila, wanda tun bayan haihuwarta ba su ƙara haihuwa ba. Tun abin na damun Momi har ta haƙura ta bar wa Allah komai. Hakan ya sa Daddy nuna wa Fadila gata da soyayya, wanda dole ke sa ya yi mata faɗa, balle duka. Kai, ba shi kaɗai ba har maƙocin shi kuma aminin shi wato Alhaji Musa Adamu Abba da matar shi Hajiya Fati Ummi. Ummi na matuƙar ƙaunar Fadila domin ita ta raine ta, in ka ganta wajen Momi to nono za ta sha, kuma in ba wanda ya san asalin Fadila ba sai ya ɗauka Ummi ce ta haife ta, domin suna kama sosai kasancewar Ummi Balarabiya ce. Sai dai Fadila Allah ya yi ta da bala'in son ƙwallo tun tana yarinya, ko a makaranta aka tambaye ta mai take son zama nan gaba sai ta ce footballer.
Tun abun baya damun Daddy har ya fara shiga damuwa, domin kullum tana cikin maza da sunan buga ƙwallo. Duk kayanta jersey ne, domin da ƙyar take saka atamfa, ko an ɗinka ba ta sawa. Haka rayuwa ta ci gaba, an yi an yi da ita ta bari ta ƙi, har ya kai ga Daddy ya fara haɗawa da duka, amma ba canji. Ko an hana ta fita sai ta san hanyar da za ta bi ta bar gidan. Hakan ba ƙaramin damun Daddy yake yi ba, domin tun da ta gama secondary ta ƙi zuwa gaba, don sau biyu tana rubuta JAMB amma bata ci ba. Ba wai don bata da ilimin ba, amma saboda karatun ba shine gabanta ba. Ita dai babban burinta ta zama 'yar ƙwallo. Nan ta fara samun matsala da iyayenta, don Daddy ba ƙaramin cin ubanta yake yi ba. Da ta gane haka, duk randa ta yi laifi sai ta tafi wajen Ummi, don har ɗaki take da shi a gidan. Sai dai fa duk rashin jin Fadila akwai ilimin boko da addini, domin tana shekara 12 ta sauke Alƙur'ani mai girma, kuma tana da ibada sosai. Fadila fara ce sol, ba ta da jiki, tana da tsayi da dogon hanci, sai ƙaramin baki da bob eyes, ƙwayan cikin idonta brown ne. In fact, she is perfect. Sai dai abin da ba za a rasa ba, Fadila ba ta jin magana kowa sai na Abba, amma shi ma akan ƙwallo sai da suka ɓata, dan shi ma yayi akan ta bari amma ta ƙi ji. Ci gaban labari. Bayan ta gama cin abinci har ta haura sama, shi ko dariya yayi yana mamakin ƙarfin hali irin na Imran Fad. A ran shi ya ce, yarinyar nan akwai rainin wayo, ta manta ita ta yi fitsarin kenan." Direct ɗakin ta ta shige ta koma barci, ba ita ta farka ba sai 12 na rana. Bayan ta yi wanka ta saka yellow jersey, bayan rigar an rubuta Fad 3, baƙin sumarta ta yi a tsakiya, ta saka band yellow, takalmin 'yan ƙwallo ta saka, ko kwalliya ba ta yi ba, amma ta yi kyau. Fitowa ta yi ta gan Ummi zaune a falo da Fatima suna kallo, shi ko yana kwance ya ba su baya. Ummi na ganin ta ta ce, "Ina zuwa ne haka?" Fadila ta ce, "Match, Ummi, yau ni zan yi ref." Ta ƙarashe magana tana nuna mata wusir ɗin wuyarta. Ummi ta ce, "Ikon Allah, Fadila, zauna mu yi magana." Zama ta yi ta ce, "Ummi, yi sauri, bana so in yi latti. Ƙarfe 1 za a fara wasan, shi yasa na shirya tun yanzu." Baki buɗe Ummi ke kallon ta ta ce, "Ke Fadila, ba za ki haƙura da ƙwallon nan ba ki yi karatu ba?" Haba Fadila, ta ce, "Ummi, ni fa burina in zama 'yar ƙwallo, kuma ƙwallo baya buƙatar karatu. Ki duba ki ga duk manyan footballer ɗin duniya ba wani karatu suka yi ba, wasu ma ko secondary ba su gama ba." Ummi ta ce, "Kin ci gidanku." Ta yi maganar haɗe da yi mata da uwa. Ta ce, "Ina 'yar Bahaushe ta ga buga ƙwallo? Maganar aure kuma fa?" Ta ce, "Ummi, wa ke maganar aure? Ni ba zan yi aure ba, ko zan yi? Sai ɗan ƙwallo irin." Maganar ya maƙale ne sakamakon tari da Imran ya fara yi. Kallon gefen shi ta yi, don sai a yanzu ta lura da shi. Ta ce, "Ummi, waye wannan?" Ummi ta ce, "Yayanki ne Imran." Ta ce, tashi ta yi ba tare ta ce, "Ummi, sai na dawo, ƙarfe 4 zan dawo." Tana cikin tafiya ta ji wani murya ya ce, "Ke, dawo nan." Juyawa ta yi ta kalli Ummi ta ce, "Wa ya yi maganar nan?" Kafin Ummi ta yi magana ya ƙaraso gabanta ya ce, "Ni ne, ko akwai magana ne?" Ko kallon shi bata yi ba, ta zo za ta ratsa ta gefen shi. Jawo ta yayi ya ce, "Ya ina magana kina ƙoƙarin tafiya?" Ta ce, "A matsayinka na wa za ka bani umarni?" Ya ce, "Rashin kunya za ki yi min?" Ta ce, "Eh ɗin, kuma wallahi baka isa ka hana ni fita ba." Ta yi maganan ne cike da raini. Ya ce, "Haka kika ce?" Ta ce, "Eh, sai me, ɗan rainin hankali." Kallon inda Ummi ta zauna ya yi, ya gan bata nan, don tuni ta tashi. Fati ko ta yi kamar mai barci. Ya ce, "Ki koma ciki da kanki, ko in mai da ke." Sa'a sannan ta kalle shi, suka yi ido huɗu.
Dafa ƙirjinta ta yi saboda wani faɗuwan gaba da ta ji, amma sai ta tsaya tana kallon shi dan idon kamar ta san ƙwayar idon nan. Katse ta yi da cewa, "Ina jiran ki fa," ta ce masa. "Matsa min in wuce," ya ce. "An ƙi, ko kina da abin yi?" Ta ce, "Ni ko nike da abin yi, dan in baka bani hanya ba sai na yi maka shegen duka, bar gani na mace." Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.